Allahi wa barakatu. Kira na musamman ga mu da Allah ya sa muna raye yanzu a duniya, muna roƙon Allah ya ba mu iko mu cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana abubuwa guda uku suke bin mamaci in ya mutu. Na farko iyalansa, na biyu dukiyarsa, na uku aikinsa. Amma fayarji'u isnani wa yabqa wahid. Biyu za su dawo, iyalinsa za su dawo, ba wanda zai yadda abun ne su tare. Dukiyarsa za ta dawo, sai ya rage daga shi sai aikinsa. To wanda Allah ya bashi lafiya da mai mulki da mai arziki ya amfani wannan kafin damarsa ta kare. Babu wani wanda zai yi mulki face ranar da zai rasu sai ya yi burin dama bai yi mulki ba. An samu Marwan ranar da zai mutu yana cewa ya laitani kuntu najjara, ya laitani kuntu gassala, ya laitani kuntu hammala. Ina da na zama ɗan dako, ina da na zama mai wanki da guga, ina da na zama waton wanda yake bai san komi ba a rayuwa. Saboda me? Amma sai ya ce babu wani talakan da ranar mutuwarsa shi kuma zai burin da ya zama mai mulki. Fatanmu Allah ya ba mu ikon cikawa da imani, ya sanya wa rayuwarmu albarka.